Yaro nan ne wanda muka
To yanzu biyu za kuma ga da kuɗin.
Kuma kuɗin ga kuma ga kuɗin ga da kuma ba ta yi wa wallahi mu koma ba.
Gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai ina ganin mu wuce mu sha toka, ina ganin ba zai iya gane ruwan iyalai mu.
Kai dan ku zo nan ne.
Kun ji kiɗan maza.
Kuma ku ci.
Kun ji kiɗan maza. Dawa dai.
Lafiya dai oga.
Kai man nan wukan nan ne. Kai dan ku ba ganin mai ku a wuri ba ku kai da su ba.
Ya haƙuri da kai.
Kai dan uwanka oga na magana kana magana.
Ya haƙuri, ya haƙuri, oga, ya haƙuri.
Gani ne. Ko ba ka ci me ya a cikin jika gani? Ba ku ji ana muku magana? Ko ba ku ji ne suna gane marinka.
Oga ka.
Mai gida, mu yi niyya mu wuce ga hukuncin da ka ɗauka ma wanda ya duke ni ya wuce.
Haka ne ba. Kai ku tashi ku wuce dan uwar ku. Kuma za ku ci ba ku tashi ku wuce.
Jira, ɗan jira baba. Amma ni gaskiya wallahi.
Kai ba ka maka ko ni.
Kai Kai ba kai hannun aska ba, hannun aska na rantse Allah ne bai da kasan reza haka yake.
ba da hannun yaron yake ba. Amma ka san wani abu giwa da ya gano cewa kai ka yaro.
Gaskiya mun ku wallahi. Amma yi giwa ka san wata magana. In da ya kuskura. Miliyan miliyan wasa ne.
Daga an ba mu kuɗi ya ce zai aiko min da yaro, a ce har yanzu ban ga yaron bari in je in isko shi gida. Ai, za mu samu. Salamu alaikum. Salamu alaikum Bashar.
Eh, amma dai ina zuwa. Ah, Malam Bala ne. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Lahiya.
Lafiya lau.
To, a wace kai ko bismillah.
Wallahi kai ba wannan ta kawo ni ba.
To, kuma.
Daga ma ya magana kuɗin mu daga Alhaji nan da Alhaji Mustapha baka mu kuɗi ban ƙara ganin ka ba. Ka ce za ka aiko min da yaro, har yau na ga shiru, ni kaka nuhi ko ka ce kuɗin ne?
Ko Malam Bala, ka san yadda harkokin suke. Wallahi tun ranan nan da ni dawo, ina shigowa gidan ga na isko mai ɗaki na bata nan, an kai ta asibiti. Yanzu haka cikin abun nan kaga abun da na hita da shi nan kawai.
Ya za ka yi kan man da 500? Mi zan yi 500? Ni yanzu halin da ake ciki na yi sati.
Haba Malam Bala, haba Malam Bala.
Na yi sati wallahi ko girki ba a zamu gida na ba, mi zan yi 500? To ina ruwana? In gaskiya ne to ka ce kuɗi, ina ruwana? Wallahi sai ka biya ni, ba ruwana, ni ban san wannan ba. Mi zan yi 500 kwaman 500 da ka ce kuɗin gani suna ciwa gare ka shikenan, mi zan yi?
Malam Bala, Malam Bala, Malam Bala.
Mi zan yi su?
Malam Bala, an shi wannan. Malam Bala, Malam Bala.
Wai a ce duk kuɗin nan da aka ba kadda a ce yaron in ya ce.
Malam Bala. Malam Bala.
Bari.
Malam Bala, ka an shi wannan. Malam Bala. Malam Bala. Malam Bala. Malam Bala, da Allah ka tsaya ka saurare ni. Malam Bala. Ye, mani Malam Bala ma. To, yanzu a ce ban ɗauki 500 in bashi dan an ba mu kuɗi ₦100,000. To amma ai ba an ka saba ba, ni gaba ta yi gari ni. Gaba ta yi gari ya ta yadda Allah kiyaye.
Inna lillahi, yanzu yayana ya tafiya ta. Gashi mahaifinmu yanzu ba mu ma san inda yake ba. Ya ba aboki ne shi da yake ta ɗawainiya da ni.
Kai, ba ga wani yaro ba muna bila ana ya wuce nan ba. Kai, ko ba kaji ne?
Eh oga, wani yaro ne aka mai magana ya ƙyale mutane.
Wani yaron ne, wai ko me ya saka ne wai?
Ina maku ne?
Har tambaya ka kai abin da aka maku.
To ni ina maku?
Ni na muku ne wai? Ku ne ni.
Kai baka sa.
Allah ku bar ni da abin da ke damuna don Allah.
Iye.
Kun ji kiɗan maza.
Ka ma ji abin da yaron kake wani wai a wasu abin da ke damu.
Baka da abin da ke damun ka.
Kun ji kiɗan maza.
To bari in mako guda ka ji abin da ke damun ka.
Wayo Allah.
Wayo
Abin da ke damu ne mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kallon abin da ke fara tashi mu je asibiti.
Dai.
Mu bari zuwa gobe. Je mu tabbata domin fitan yaron har ya gane ko.
Ni mai gida ni gida zane in je in gano kakana dan na ji an ce bai lafiya.
Tun yau shafe lahiya baka faɗa mana ba sai yanzu ne.
Mai gida afuwa afuwa mai gida afuwa. Ni zan wuce.
Ba matsala je ki.
Mai gida.
Je ki.
Na wuce mai gida.
Dai.
Ka san ita kaya ta danganci abin da daidai. Allah ya ba mu sa'a mun yi kuɗi sai zan baka 50,000. Ko?
Ya ce mu ƙara jiran yaran gani har yanzu na gaji da zaman gaba su dawo ba. In dai ba su tahowa ta mu.
Mu ƙara jira. Ni ko na ji magana wasu fa.
A ina?
A nan waje.
Ana ji kuwa maganar su layin nan na hannun ku ana na baku ku tashi ku ɓaɓɓace. Barau, tashi ɓace. Kasimu, kai ma tashi ka ɓace.
Ka ba kai ku sai dai ka ce baka san boka ba. Boka dan unguwa ne ba an kace maka.
To ku zuma ka.
Boka ga mu mun taho. Mun taho. Boka.
Ai, ku ne na dawo kun canza shawara ne?
Mu ne boka.
Ku gaya min shawarar da kuka canza, ina sauraron ku.
Mu boka gaskiya sharuɗin nan da ka aza mana sun mana nauyi, amma dai mun zo maka miliyan 1 domin ka sa hannunka su ɗago mana abubuwan wanda ka aza mana.
Gaskiya.
To yanzu wa'annan da kuka zo da wannan shawara ta yi ba matsala, amma ina ɗayan naku shi Umar? Na uku da kuka zo ku uku kuka zo, yanzu na gan ku ku biyu.
Wato shi wancan gudan namu mun ɗan baro shi asibiti.
Ku aje ban kuɗin nan go. Nan da kwana 2 buƙatar ku za ta biya. Ku aje kuɗin ku tashi ku tafi da baya baya da baya baya. Da baya baya. Kasimu, Barau ku yi to hudda. Ya yi hudda ta shigo kuɗin kwaro ko man jakan nan. Yau ma na ban wannan harkar bokanci. Hudda ta shigo ba ruwan mu da harkar bokanci dukiya ta shigo. Kasimu, riƙe wannan. Barau, riƙe mun wannan. Kun san wannan kuɗi ne na baku? Cikin miliyan 1 da aka kawo ne wa'annan masu su yi kuɗi. Ni da nan ne zan tashi je in canza sana'a da yau na ƙara dawowa. Kun san dai kuɗin da kowa yanzu ya je ya nemi sana'a yi. Ku tashi ku ni da yau ni ma zan canza sana'a. Kowa yanzu kowa bakkan layun da na bashi a hannun shi. Mi ko mun taka. Mi ko mun taka. Kowa ya tashi ya bar cikin kowa ya je ya nemi sana'a da yau. Mun gode. Ya yi ba damuwa. Wayyo daɗi. Miliyan ba wasa ba. Ni da yau ma harkar bokanci zan yi. Ba ni ba harkar bokanci. Zan je in ga malam in ba shi nashi kaso can ni in ƙara gaba. Kai.
Assalamu alaikum masoyan maza da mata da abokan arziki. Sunana Abdullahi SGB, ku kasance tare da mu, muna alfahari da ku kamar yadda kuke alfahari da mu. Wayannan shirye-shirye namu za mu dinga kawo muku su ne duk ranar Talata insha Allah. Sannan kuma fim ya ƙara cakwakiya. Akwai cakwakiya dan akwai kallo gaba.
Kasance tare da mu kawai. Na gode.
Alhaji Abubakar ne ka kira na. Hello, Alhaji Abubakar.
Eh, Alhaji Mustapha mai akwatin ƙarya ake ciki ne.
Na ga kiran ka ga wayata. Halan akwai wata harka ne.
Eh, Alhaji, wallahi akwai harkoki ba ma kaɗan ba. Dan ka san ni ai ban kiran ka banza. Yanzu kawai abun da nake so da kai, idan ba hakumi yau ina son ka same ni gida.
To ba damuwa, zan watsa ruwa sai na zo yanzu.
Ok, to yayi shi kenan. Ina jira, ina gida ina jiran ka, in ka ƙare sai ka isko ni.
Ya ka ku ga Haidar ta dawo.
Wani Haidar?
Ya ce ka gani. Akwai mai tashi.
Ba dai Haidar ɗin da aska yanka ba.
Kwarai kuwa, wannan Lukman kenan, amma an fi sani ne da Rodi.
Ija, akwai cakwaki a tsantsanta. Aika akwai matsala don aska yanki dan uwa ne.
Na ma ka san akwai matsala don wa in ko da ɓangaren ga wallahi bai jin magana ko nan zuwa.
Aika cakwakiya za ta kalgame tsakanin aska da Rodi. Dan yanzu bai san ayyanki dan uwa ne ba, sai yanzu da ya zo zai ji labari.
Ba daɗin kallo sai dai mun ji labari.
Assalamu alaikum.
Ah, me ke faruwa?
Ke dai ya ke dai bari.
Ai kwantar da hankalinka, labari sai an zanna. Haidar, ɗauko mana makulli a same jaka ta daka.
Oke ku bari.
Dan Allah ya gaya mu abin da ke faruwa. Kwantar da hankalinka. Ya gaya mu abin da ke faruwa. Hadari kai. Wani duk kun damu man da lissafi, ku gama abin da ke faruwa. Ba matsala giwa, kai ku zo mu zanna za ka sha labari. Giwa, ka yi hankuri, kaddara ce ta samu dan uwanka. Wani irin kaddara? A gaya min me ke faruwa? Shin hatsari ne na mota ko na mashin?
Duk cikin abubuwan da ka ambata ba su bane.
To faɗa mana abin da ke faruwa da shi.
Wata rana.
Na yi yunƙurin in matsa in tsere shi, sai na ga idan na matsa hannu zai iya yanka na saboda ba mutunci ne da shi ba. Tun daga wannan rana na ɗauke shi muka je da shi asibiti, aka dinga mai magani har kawowa yanzu nake kula da shi har kawo.
Ka ji abin da ke faruwa? Wannan shi ne abin da ke faruwa? Haka ne.
Ya ina kai ne? Ya ina kai? Ya ka dawo mutanen nan.
Ina ne yake faruwa? Menene sai?
Ya ka dawo fa.
Shin ba dai na hannun dama sai ba? Ai ni wallahi su dama na. Wallahi suna gaba ne. Ba dai na hannun dama sai ba. Wallahi suna gaba.
Ya ko da yana garin nan bai jin magana sai mama ta mai
Ba dai na hannun dama ta tashi ba. Wallahi suna gaba.
Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Ba komai kane, ƙyale shi kawai.
Kar ku damu,
Allah ya baka lafiya kawai.
Wani ma mu ce zanna.
A'a, kai dan uwa ya an kai na ga duk ka watsa waya kuma kai ka zanna ka yi tagumi, me yake faruwa? Ka yi magana na ce maka ka watsa waya kuma ka zo ka ta tagumi. Me ke faruwa? Eh, ina magana.
Akan mi ba zan wace wayanka ba, saboda duk wani ɗan kwamfuta da na je gurinsa a tura min sababbin waƙoƙin tura ina a ce min babu su.
Haba, ka yanke saka.
Zan warware ma komai yanzu insha Allah. Da wayarka. Riƙe ta kawai. Ai shi Nura M Inuwa ba wai ɗaiɗai yake hidda waƙoƙinsa ba. Tsayawa yake yi sai ya yi tunani, ya yi nazari, sannan ya hika muna su. Ai daga shekara sai shekara ya hikar da waƙoƙinsa. Halan ba a turo ma ba album ɗin Ni da Ku da kuma Lokaci. Album ɗi ne kenan na 2021, ba a turo ma su ba halan?
Ƙwarai kuwa. An turo min. Na sha, na sha. Na koma a turo min wasu. Aka ce min sababbi ba su hito ba.
To ai waƙoƙin Nura M Inuwa su dama hakan ga suke. Yanzu kuma sai 2022 zai hika mun da waƙoƙi. Ba wai sai guda guda ba, a'a, shi ba irin ɗaiɗaiɗai nan. Don tsayawa yake yayi nazari kana ya sako waƙoƙinsa. Yanzu zai saka mana 2022, yanzu yana can yana iyakar yanzu in an sha Allahu, na san ma yana can yana ƙoƙari ne.
Haba ɗan uwa, yanzu zai hika muna da sababbin waƙoƙi 2022?
Ƙwarai kuwa, ai ko shi zai saka muku da suwa.
Ai ko ka faranta min raina wallahi. Bari ma in kamo waɗannan waƙoƙin waɗanda aka gare ni in ci gaba da sha kafin ya sako muna sabbin album ɗin da zai turo muna shi.
Yawwa, haka nake so dama, yana can yana ƙoƙari na yanzu. Ai wannan waƙa cikin album
Gaskiya ko ba kamar
Shi yasa ni ina shan wannan waƙa. Wallahi kuma wani abu ba waƙoƙin Nura sun
Sai in ji sauƙi. Na gode.
Ai haka aka so ba.
Na gode.
Waƙoƙin Nura M Inuwa kenan, su ne masu saka nishaɗi da kuma farin ciki. Dukkanin damuwar da kake ciki, muddin kana shan su, to na san insha Allahu matsalar ka za ta yaye.
Hello? Ok, kana ƙofar gida. To ya ba damuwa, shigo kawai. Ok, to yayi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alaikum salam, ba cike ne.
Ai wallahi na ki.
Salamu alaikum. Bismillah, ga wuri da zama.
Bismillah.
Ya ake ciki ne, ya kwana biyu?
Wallahi sai godiya.
Ake ciki to tun ranar da mun kaɗu Abuja har yanzu kuma ko waya sai a zo.
To wallahi ka san yanayi na kasuwanci, wallahi duk har kalla duk dai ga ta nan ta ɗan rarrage, sai a hankali.
Wallahi haka ne, ka san yanayin abubuwan. Yanzu ka san dalilin da yasa ne kiran ka?
A'a, sai ka faɗa.
Yawwa, kasuwanci ne da nake so za mu haɗa da kai. Ka san ni duk a wanda ya zan cewa na samu ne, ka san ina ƙoƙari in ga na sa ka ciki ne, ka gane? Wato akwai su kaya da za a kawo mani sati mai zuwa daga London. Waɗannan kayan at least za su iya tasan mu wajen miliyan 50. Shi yasa nake son in saka ciki. Kaga ko miliyan 20 ka samu, ni ba na abu ba ne garan, ka gane?
Ina jin.
Shi yasa ma haka na yi kiran ka. Yanzu dai abin da nake so da kai, akwai kuɗi hannunka?
A kuɗi ba za a rasa ba. Akwai
Ok, yayi. Yanzu ina da buƙatar in ka koma gida yau yau ɗin nan, ban ma son su kai gobe, don ina son yau zan tura kuɗi, ka gane? Za ka turo man da su ta account ɗina. Kana da account number ɗina ko wancan tsohon ne gare ka?
Sai ka bani.
Ok, to yayi, ba damuwa ba ne, zan baka account number ɗina. Malam Musa, haka ma ya haƙuri, na cika ka da ɗumi ko ruwa ban baka ba.
Let's go.
Bismillah, ga ruwa.
To yanzu yadda za a yi, ka turo min account number ka ta wayata a layina na MTN.
Ok, to yayi Alhaji Musa, ba damuwa, zan turo ma shi in Allah ya so.
To ni zan wuce.
Yayi Alhaji, sai dai ina ji hannu.
To ina diban ka, sai na ji sako.
Yayi, ba damuwa. Yayi, a gaida gida.
To ya aka yi na zo na diba store ɗina na ga an taɓa muku. Kai, ina zargin Ahmad. Tunda dai har ya tambaye ni kuɗi ban bashi ba. Kai, ina zargin my son, bari in kira shi in jiya. Hey, hello, my son. Ka zo, ina son ganin ka yanzu yanzun nan. Duk abin da kake yi ka bari, ka zo, ina son ganin ka. To, sai ka zo.
Assalamu alaikum. Dad, ina kwana?
Lafiya lau, my son.
Na ji an ce kana nema na, gani.
Ko cike mana. Ina kuɗi na suke?
Ba ni na ɗauka ba.
Ka gaya min gaskiya.
Wallahi Dad, ba ni na ɗauka ba.
Alamunka kawai sun nuna baka da gaskiya. Na baka awa 1, duk inda kuɗi na suke ka je ka samu musu.
Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Alhaji Musa ba.
To yanzu yadda za a yi, za ka a'udhu billahi.
Dan Allah da Annabi ka ɗan taimaka mana.
Yanzu kenan yana asibiti kenan bai lahiya.
Eh, lalle yana asibiti.
To Allah ya sauke. Wani yanzu mun ƙara shooting din ne yanzu na ɗan damfara. By God grace, an jima za mu sako maku shiya yanzu duk dai. Ga daraktan mu nan ne, wato Abdullahi Sama'ila. Ga masu son sai kuɗi nan, dogo yana dariya, ga abokin sa nan. To ina aljannu yake? Kai sunan ka Kasimu da gaske. Ba fa a suna ka ba. Ga kun ga kuma ga bokan nan wurin. Amma gaskiya ni ba boka ba ne, da wasa ne ake yin shi. Ga ni Ahmad, ga Ahmad can da Alhaji Musa ba ya fata kai. Ga ni ga ba Alhajin da kanshi nan wurin. Wallahi kun gan shi nan ne yana ƙaramin miliyoyi bai da kusi.
Ina yunwa ma na kaji wallahi.
Tare da ke da nan kalau, a so wasu za su ce na mato. Gare kyami na gangaro da koko na zuba. Sa sanya kakaki, na ce ni ne wata, sai ku zo ku taya ni da laliban zara.
Ga ka ga matarka nan. Allah ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa tare da dukkanin musulmi. Abin da za mu ce kenan mu masoya.
Na yi ganin ranar aurena, ranar aurena, godiya ga ilahu da ya nuna ranar aurena. Shagali bidiri sama dai ku taka, yan uwa da masoya, a daren ranar nan ta daban ce, an yi aurena.
Sannan kuma mu masoya ne, mu ci gaba da haƙuri wajen jinkirin kawo waƙoƙi ne da wurwan da baya yi. Yanayi ne yakan ya kawo haka, da kuma tsayawa da yake yayi tunani ya ga ya kawo abin da zai gamsar da muwa. Don haka mu ci gaba da haƙuri, yan uwa.